Kanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 8 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 3 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 33 cikin wannan sura mai albarka, suratul Shura. A zama za mu dan koma baya kaɗan don ayoyin suna da alaka da juna, wato mu faro daga ta 32, wa min ayatihil jawari fil bahri kal alam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah waɗanda ke nuna ƙudura tasa, aljawari, jiragen ruwa da suke gudana, fil bahari, cikin teku, kal a'lam, kai kace duwatsu ne. Manya-manyan jiragen ruwa ɗauke da kayan abinci, ɗauke da kayan bukatunku, tajri fil bahri bima yanfa'un nas, suna ɗauke da abin da mutane ke amfani da su. Al'alam jam'i ne na alam. Alam ko dai mu ce dutse ko mu ce dukkan wani gini wanda yake mai girma. In ya sha, inda Allah ya ga dama, yuskinin riha, da sai ya dakatar, da sai ya tsayar da iska ɗin da ke tura jiragen ruwa. Fa yazlalna, in ya so sai jiragen su dawwama, rawakida, suna kafaffu a cikin ruwa, ala zaharihi, akan teku, ba tare da sun yi motsi ba, ba tare da sun kai ko sun komo ba, ballantana su ɗauke ku ko kuma kayayyakin haja na kasuwancin ku. Inna fi zalika, lalle a cikin hakan, la'ayatin, akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan mai haƙuri wajen da'a ga Allah, sannan shakur, mai godiya bisa ga ni'imomin da Ubangiji ta'ala ke masa. Tallatin.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Aw yubikuhunna, ko inda Allah ya ga dama sai ya hallakar da jiragen, ya dulmiyar da su a cikin ruwa gaba ɗaya. Amma sai bai yi haka ba dan rahama gare ku, dan tausayi gare ku, dan jin kai gare ku, ba dan ya kasa ba. Aw yubikuhunna, da ya ga dama da sai ya nutsar da su, bima kasabu, saboda abin da mutane suka aikata na sabo, saboda abin da mutane suke aikatawa na dangin laifuka. Wa ya'fu an kasir, amma Ubangiji yana yin afuwa an kasirin, dangane da al'amura masu yawa da muke aikatawa na sabo, ko cikin maganganunmu ko cikin ayyukanmu, sai ya rangwame ba tare da ya kama mu da su ba. Da haka ce walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Inda Allah na damkar mutane da laifinsu, duk wanda ya zunubi a halakar da shi, ko in mutane suka yi zunubi a jarrabe su da wata annoba a cikin gari, da a ce dukkan laifi ne ake kama mu da shi, to da ba wanda zai saura a ban kasa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana yi wa mutane jinkiri ya zuwa wani lokaci sananne, wala Allah waɗansu sa samu su tuba, wala Allah waɗansu sun ɗauki wa'azi. Wato Ubangiji ta'ala na mana jinkiri, ba duka yake kama mu da shi ba. Wa ya'fu an kasir, yana yin afuwa dangane da ababai masu yawa. To a nan gurin idan muka ɗauki lafazin ya'fu, asalin sa ya'fu ne, fi'ili mudari'i ne wanda yake mu'tallal akhir, akhiruhu wawu. To sai aka ce wa ya'fu, aka shafe wawun ɗinsa. Wato kenan dukkan fi'ili mudari'i ko dama wanda yake irin wannan mu'tallal akhir, idan an zo wajen jazma ɗinsa ana shafe ƙarshen sa ne. To idan ko an yi masa jazma ne, wato kenan kamar an yi atafin sa akan ababen da suka gabata baya. Aw yubik hunna bima kasabu wa ya'fu, shi kuma wannan an yi atafin sa ne akan in ya sha yuskinir riha fa yazlanna rawaki da ala zahrihi. Yuskin ɗin nan kaga jawabi ne na in ya sha, jawabu sharti kenan. Yubiquhunna ma'tufun ala yuskin, wa ya'fu shi ma sai zanto ma'tufun ala yuskin. To idan haka ne sai zanto in ya ga dama yayi afuwa, wanda ko ba haka ake nufi ba, ana son a ba da labarin yin afuwar ne gaba ɗaya. To shi sa suke cewa Ma'tufun ne alal lafzi la alal ma'ana, ma'tufun alal lafzi la alal ma'ana. Da ya zanto ma'tufun alal ma'ana, da idan ya ga dama sai ya afuwa, in ya ga dama ya ƙi yin afuwa. To amma ayar tana tabbatar mana da ba da labarin afuwar ne ba tare da ta'allaka ta da mashi'a ba. Na fatan kun fahimta. Wa ya'lamu allazina yujadiluna fi ayatina, kuma waɗanda suke musu cikin ayoyin mu za su gane ma lahum min mahis, cewa ba su da wata mafaka da za su fake ma Ubangiji ta'ala. Sai Allah ce:
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Fama utitum min shay'in, dukkan abin da aka baku na dukiya ko ƴaƴa ko muƙami ko mulki, fa mata'ul hayatid dunya, dangi ne na kayan jin daɗin rayuwar duniya ɗan kaɗan. Wa ma inda Allahi, abin da ke wurin Allah na lada da gidan aljanna, khairun, shine mafi alheri, wa abqa, shine mafi zama tabbas, mafi wanzuwa, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka kasance suna dogaro bisa ga ubangijinsu ta'ala. Duk abin da Allah ya baka a duniya, ko na mulki ko na ƴaƴa ko na dukiya ko na menene, kar kai girman kai da shi, dan kankani ne, bai taka kara ba ballantana ya karya. Kuma kar ka ɗauka cewa alama ce ne yana son ka dan ya baka duniya. Irin yadda ya baka haka ya baiwa Fir'auna, haka ya baiwa Hamana, haka ya baiwa Qaruna, haka ya baiwa An-Nadr bin al-Harith, haka ya baiwa Walid bin al-Mughira, haka ya baiwa dukkan manya-manyan arna. Ba dan yana ƙaunar su ba, sai dan ya jarrabe su, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Baiwa mutum duniya ba shi ke nuna Allah na son shi ba, jarraba ce daga Ubangiji ta'ala. Idan ka yi godiya sai abin ya zame maka ni'ima, in ko ka yin godiya sai abin ya zame maka uquba. Idan ka bi Allah da abin da ya baka na dukiya ko ƴaƴa ko mukami ko mulki, ka yi adalci, ka samar da ci gaba, ka gyara yadda rayuwar mutane ke tafiya, sai kai ma Allah ya sanya albarka a cikin gidanka, a cikin zurriyarka, ko bayan mutuwarka sai Allah ya ɗora ambatanka akan harsuna na bayi na gari, suna ambatanka ambato na gari, suna yi maka addu'a. Duk lokacin da suka ce rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, ka shiga ciki. Domin anta min allazina sabaquhum bil imani wal amal salih. Idan sun yi addu'a za ta shafe ka, ko sun so ko ba su so ba, ko sun ambaci sunan ko ba su ambata ba. To amma duk lokacin da kai zanto baka yi aiki na gari ba, ka yi aiki na barna, ka yi aiki na tir, ka yi aiki na wus, ka yi aiki na asha, to kaga babu yanda za a yi maka addu'a ta gari kenan, ko ba haka ba? Da haka duk abin da Allah ya bayar na rayuwar duniya dan kankani ne. Wa ma inda Allah khairun wa abqa, abin da ke wurin Allah na lada shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa, lil ladzina amanu, game da waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ya zanto suna dogaro.